Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A yau ne za mu fara karanta sabon littafinmu mai suna Ba Ni Ne Kaina Ba, wanda Hafsat Abbas Sawama ta rubuta. Ni a Rima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Kwance take akan makeken royal bed ɗinta tana juyi. Ya ilahi, wannan wani irin rayuwa ce? Ashe wai mutum har ya kai ya isa ya kushe halittar Allah? Wannan zamani ya kai har mutum zai kalli ɗan uwansa mutum ya ce kai wannan akwai shi da muni, subhanallahi. Ko ka ji an ce kai wancan kyawun shi yayi yawa har baya burge ni. Inna lillahi, dama ai Rabbi bai halicci wani halitta don ya burge wata ko wani ba. Idan ka ga abin da bai maka ba, ka bar shi a zuciyarka tunda ba kai kai ba, wanda ya yi kuma bai yi don ya burge ka ba. Sake wani juyi ta yi cike da gundura, tana tunanin yadda ita ma mijinta ya tsani halittanta. Rintse ido ta yi a lokacin da take jin muryar shi tana yi mata kuwa a kunne, shegiya mai kama da aljanu. Ni tsinanniyar yarinyar nan tsoro take bani, duk ta bi ta lashe kurwar 'yan gidan nan. To wallahi ni dai kurwa ta ɗaci ne da ita, ƙaryar ki lashe ni. Bar kallona da mayin idanuwan nan naki, wallahi ko na tsokale su sai sun zube ƙasa. Sake tuno ranar da wani abokin shi ya tambaye shi ko ita ƙanwar shi ce, sai cewa yayi da shi, kaga 'yan gidanmu suna kama da mayu? Wannan mai ya ce, kana ganin ta ba ta yi kama da aljanu ba? Sam ta miƙe, ta nufi gaban miro, tana ƙarewa halittar ta kallo. Menene laifin halitta ta? Hawaye ne suka zubo mata a lokacin da tuna wannan halitta shine ya janyo mata tsana a wurin mijinta. Yaya ba ni ne kaina ba, ta furta a hankali. Murmushi ne ya subuce mata da ta tuno yayin da take magana a kai. Tuni ya yi mata nisa, tun bayan kwana 7 da ɗaura musu aure ya tsallake ya bar mata ƙasar gabaki ɗaya. Abin haushin ma, wai ya tafi ya je ya lallashi budurwarsa da take karatu a can Europe akan auren da aka yi mishi a gida ba tare da yana so ba. Surprising visiting zai kai mata, kamar yadda ta je yana faɗa wa abokin shi. Ana gobe zai tafi. A hankali ta koma ta kwanta a bakin gado. Ikon Allah kenan. Kaf family ɗin mijinta ba ta da wanda yake ƙinta sai shi mijin. Kwacakon baya ƙauna ya buɗe ido ya ganta. Babu halittar da ya tsana irin nata. To wai me laifin halittar nata? Ai ya ce rungumi zaɓin iyayen shi ko da baya so. Wani sashi na zuciyarta ne ya ce, za ki ce haka mana, tun da ke duk wannan tsana da tsangwama da yake nuna miki shine namiji ƙwaya ɗaya jal da yake burge ki, kika ɗauki soyayyar duniya kika ɗora mishi. Ya matsa fuska ta yi tare da faɗin, that is annoying part, san maso wani. Not only that, wanda ya tsane ka, ya tsani ganinka saboda halittarka, anya ya cancanci ka bashi soyayyarka? Gyara kwanciyarta ta yi, ta ɗaga ido tana kallon saman ɗakinta, tana so ta tuno rayuwarta ta baya. Hawal Buji wani gari ne ko kuma in ce ƙauye da yake ƙarƙashin garin Minista Ali na cikin garin Jos, jihar Filato. Gari ne da ya ƙunshi Fulanin Bauchi da Jos, sannan akwai sauran yarukan Filato a garin kamar su Jarrawa, Angas, Biroma da sauransu. Gari ne da yake cakuɗe wato da masu sallah da marasa sallah. Kowa ya san garin Jos ya san akwai su marasa sallah. Kamar yadda na ce akwai Fulanin Bauchi a garin, to haka ya kasance. Iyayena Fulanin Bauchi ne kuma suna nan a wani gari, ba kamar yayan mahaifinmu don shi a nan aka haife shi. Nan garin ya girma da addarmu mahaifiyarmu 'yar asalin Tilden Fulani ce na ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, daga nan ya auro ta. Sana'ar mutanen Hawul ba wata sana'a ba ce da ta wuce noman kayan gwari da kiwo. In na ce noman kayan gwari, ina nufin noman abin da ya shafi tumatir, albasa, taruhu, tattasai ja da kore, sai kuma karas, kabeji, wake, lettuce, yalo da dai sauransu. Duk wani abu da ya shafi kayan vegetable. Malam Yusuf shi ne sunan mahaifina, sana'arsa kuma ita ce koyar da magidanta fannin addini, sannan yana sana'ar noma da kiwo kamar dukkan sauran 'yan gari. Dadar Zaki, kamar yadda ake kiran mamanmu a garin, asalin sunanta Rukayya, ita ma tana koyar da yara da matan aure fannin addini, hakan ya sa muka taso da karatun addini sosai. Mu uku ne jal a wajen iyayenmu, ya Auwal Ni Zakiya sai autar mu Salma, wanda ta ci sunan kakarmu da take zaune gida tare da mu. Duk da kasancewar mu a garin Hawel cike yake da Fulani, amma mu kyan 'yan gidanmu ya fita daban dukkanmu, har ya Auwal da Dada muke kama. Kusan duk na fi su kama da Dada, don ni hatta tafiyar mu iri ɗaya, haka maganar mu, hatta halin Dada ba abin da na bari na wajen haƙuri da son rashin magana. Hawul Buji kam ƙauye ne sosai don babu makarantar boko a garin, har sai mun dangana da Minista Ali. Kullum muna kan hanya, in an tashi za mu ɗebo rana mu dawo a gajiye liƙis, ga shi a ƙafa muke tafiya. Har gara wasu lokutan ma yaya yana kai mu a mashin ɗin shi, ko ya biya maƙocinmu illa ya kai mu, amma fa in an tashi a ƙafa za mu dawo. Yaya Auwal yana shekarar shi ta ƙarshe a University ɗin Jos inda yake karantar Agriculture, yayin da ni kuma na kammala firamare ina jiran sakamakon jarrabawar da muka rubuta na scholarship. Kwata-kwata ni na kasance mutum ce mara hayaniya, ko a ƙauyenmu ban da ƙawa, ba na fita ko ina, don ko duk inda na fita sai a yi ta yabon kyauna, hakan ya sa ba na fita ko ina, kullum ina liƙe da Dada, daman ta fi son haka don gudun bakin mutane. Kakarmu inna ma sai dai ta yi ta faɗa tana faɗin kullum ni dai baki a rufe kamar mai ciwon baki, ko ɗan hira ba na zuwa mata, to me zai kai ni ta cika ni da surutu. Har kullum da safe bayan baba ya ciri amfanin gona babban buhu guda zai kai ma abokin harkar shi ziyara a nan cikin garin Jos, ya mana sallama ya tafi. Salma kam ta tsufa a makaranta, dama ya Auwal zaman hostel yake yi duk da dai a ɗakin ya Sadiq yake kwana. Mu uku ne a gidan, da ni da Inna da Dada. Inna na cikin ɗaki tana gyangyaɗawa, yayin da ita kuwa Dada take ta zirga-zirga. Ni kuma ina zaune na sanya wa yatsuna lalle, sai ga yaya ya yi sallama har ya dawo. Da mamaki muka kalle shi ni da Dada, sanin da muka yi masa idan ya je wajen abokin shi sai yamma likis yake dawowa. Zama ya yi kusa da ni, Dada ta kawo mishi ruwa, bayan ya sha sai ya kalli Dada, ya ce Rakiya, kin ganni na dawo ko? Ta ɗan gyaɗa kai ya ce wallahi bayan illa ya fita da ni titin farin lamba ya dawo, ina nan tsaye ina jiran motan Jos. Sai ga wani Alhaji ya faka a ɗaya ɓarin, ya tsallako muka gaisa, yake tambaya ta menene a cikin buhun nan, don shi a tunanin shi kasuwar farin gada zani. Na ce mishi Alhaji ba na sayarwa ba ne, har ya juya zai tafi yana ta waige-waige. Sai ya dawo ya ce da ni na ga kamar su karas ne da kabeji ko? Sai na ce masa i, sai ya ce don Allah in ba za ka damu ba ka taimaka ka sayar min mana, wallahi gida Kano na nufa, da safen nan na zo duba yarona a makaranta, to da safen nan nake so mu je can gidan su abokin shi in saya wa mutanen gida don sallahun da suka bani kenan. Sai aka min waya muna da mitin a can inda nake aiki, ka taimaka ka sayar min ko nawa ne. Sauke ajiyar zuciya nai, na ce mishi gaskiya ni ban ciro kayan nan don in siyar ba, alheri na soyi da shi, amma tun da abin haka ne to ka ɗauka, ai ba a zaɓar wanda za a yi wa alheri. Ya yi ta mun godiya, na taimaka mishi muka sa a mota, yana ƙoƙarin sa hannu a aljihu, na ce mishi a'a, ai ni alheri ne niyya, na juyo na dawo abuna. Allah sarki, shi ne abin da muka furta ni da Inna, don shi dama haka halinsa yake. Mafarin abin ba ni ne kaina ba. Scholarship result ɗinmu ya fito inda na samu a Takawa International School da ke jihar Kano, abin haushin kuma ba boarding ba ce day ne. Yaya ya ce ba inda za ni in shiga makarantar gwamnati na Minista Ali, tunda mu ba 'yan uwa ba ne da mu a Kano. Ina zaune a tsakar gida na yi tagumi. Idanuna sun yi jajir tsabagen kukan da na sha. Gida ya yi tsit kamar ba mutane, kowa na taya ni jimami. Yaya Auwal da ya Sadiq ne suka yi sallama suka shigo. Kwata-kwata ban ji ƙarar motar yaya Sadiq ɗin ba sai da suka zo kaina. Harara yaya Auwal ya ɓalla min, ba ki ji sallama ba ne, ba za ki ansa ba, ina sauran mutanen gidan? Maganan shi ce ta katse ni, sa'ilin da muka yi ido huɗu ya ga idona ya rine. Tsugunnawa suka yi a gabana, shi da yaya Sadiq, me ke faruwa kike ta kuka haka? Wasu hawaye ne suka ƙara zubo min, na sa bayan hannuna na goge. Kafin in yi magana, Inna ta fito bakin ƙofa, ta ce mai gidana ba dole ta yi kuka ba, makarantar nan da take ta jira ta samu sakamakon ya fito, amma babanku ya hana zuwa. Ya ce to Allah ya kyauta, je ki ɗauko min scholarship ɗin in gani. Ya faɗa hakan yana ƙarasawa ɗakin Dada. Gaishe ta suka yi suka wuce ɗakin yaya Auwal da ke zaure.
Abinci Dada ta zuba min na kai musu tare da ruwa, sannan ta koma ɗaki ta ɗaga katifarsu, ta ɗauko fayil ɗin ta rungume tana jiran su gama cin abinci. Ƙwalla mata kira ya yi, da sauri ta tashi ta je, ta kai mishi ya karɓa yana cewa, "To wai me isa yaya ya hana ki ne?" Ɗan zaro ido waje ya yi, ya yi baya tare da cewa, "A dole ya hana ki, garin Kano ba kuma boarding ba." Sadiq ne ya taso daga kwancen da yake, ya ce, "Kano in gani?" Ya miƙa hannu ya karɓa, ya ce, "La wallahi Auwal, makarantar da muke yi kenan a gidanmu tun daga nursery har mu gama, yanzu haka ƙannena nan suke zuwa." Makarantar na da tsada sosai, amma duk bayan shekara 5 suna ba wa 36 states na Nigeria scholarship. Daidai this time, Zakiya is the lucky at Plateau State. Hawaye ne suka ƙara zubo min, yanzu shi kenan na rasa wannan dama. Sadiq ne ya ce, "No, no, daina kuka, za mu samu yaya, sai ki je ki zauna a gidanmu ki dinga zuwa tare da ƙannena." Wani sanyi ne ya ratsa ni, duk da bani da tabbacin yaya zai bari. Ilai kuwa yaya ya ce sam sam bai san wannan zance ba. Ya ce ta je ta shiga makaranta irin nasu na 'ya'yan talakawa, ba yanda ba su yi da yaya ba, amma sam sam ya ƙi. Sadiq bai wa kowa sallama ba, ya ɗau motar shi sai Kano. Bai isa Kano ba sai da aka yi isha, kasancewar bai taso da wuri ba, wajen abban shi ya fara shiga, aiko yayi sa'a yana tare da Daddy ƙanin shi. Ya kalle shi cike da mamaki ya ce, "Babana, me ya kawo ka gida a wannan lokacin?" Ya sunkuyar da kai tare da sosa ƙeya da makullin motan shi, ya ce, "Wallahi Daddy, wata 'yar matsala ce ta taso." Abba ya ce, "To matsala dai ba ta wuce ta kuɗi, me yasa baka yi waya na turo maka ba?" Ƙara sunkuyar da kai yayi, ya ce, "Abba, ba matsalar kuɗi ba ne, ina wannan abokin nawa na ce muku yana taimaka min sosai, Daddy ai kai ka gan shi." Daddyn ya gyaɗa kai, ya ce, "Haka ne, wani abu ne ya same shi?" Ya ce, "A'a." Dama ya kwashe komai da komai ya gaya musu. Abba ya ce, "To yanzu kai me kake nufi? So kake mu ɗauko ta mu kawo ta gidanmu, kai ka tabbatar da halinsu ne?" Daddy ne ya ce, "Alhaji, tabbas na ga yaron kuma na yaba da halinsa, duk da dai ba a shaidar ɗan mutum, amma the boy look innocent." Abba ya ce, "To shi kenan, tun da ka ce haka, gobe tun da Saturday ne sai ka bi shi ka lallaɓi mahaifin nasu." Ya ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu," suka amsa da amin. Sadiq ne ya rissuna ya yi godiya kafin ya tashi ya shiga cikin gida. Kowa sai murnar ganin shi yake yi, kamar big bro ɗin shi da shi ma ya dawo weekend, sai faɗi yake, "Lil bro, na ji daɗin ganin ka fa. It has been quite long da na ganka, hope kana karatu." Shagwaɓe fuska yayi tare da rungume ɗan uwan shi ya ce, "I miss you too." Dariya Sadiq yayi ya ce, "Ha ha, yaya sai dai ka dinga zuwa kana duba ni, don kuwa daga campus akwai nisa sosai da sosai." Ya ce, "Okay, well, we see about that. Mu je mu samu mu huta, ni ma ɗazun nan na iso." Washe gari ko Daddy da Sadiq suka ɗau hanyar Jos sakamakon sun yi sabo da haka, kafin azahar suna isa Hawul. Sun ko isa a sa'a sun sami yaya a gida, abin mamaki kuma ashe Daddy shine mutumin da yaya ya taimakawa ya bawa kyautar kayan lambu. Gaisuwa suka yi sosai ta mutunci kafin Daddy ya faɗa mishi abin da ya kawo shi. Murmushi yaya ya ce, "Alhaji, ban ƙi ta taka ba, amma ita Zakiya wata irin yarinya ce mai ƙawazucin gida, ba lallai ta yarda da zauna a can ba." Daddy ya ce, "Ai malam, Annabi ya ce a nemi ilimi ko da a birnin Sin ne, kuma a can Kanon akwai yaran ɗan uwana sa'o'inta ne, kuma su ma duk JSS za su shiga." Da ƙyar da su Ɗingoshi suka sawo kan yaya ya yarda, amma sai ana saura sati ɗaya sannan yaya da Sadiq za su kawo ta. Daddy sai godiya yake yi kamar shi aka yi wa abu, har abin ya ba wa yaya mamaki, har ya dinga jinjina irin karamcin bayin Allah nan. Kayan lambu ya shiga gona ya ɗebo wa Daddy sosai da sosai har da su tumatiri. Daddy ya yi ta godiya har ya tafi kafin su kawo su Zakiya. Tafiyan da ya zame min mafarin matsalolina ba ni na kaina ba. Yau ce ranar tafiya, duk murnar da nake yi da ɗaukin zan je makarantar da nake so, sai na tsinci kaina da rashin son barin mahaifata. Kuka nake yi sosai, haka Inna da Salma, kamar wance aka ce musu ba zan dawo ba na tafi. Dada dai kam ba za ka iya gane yanayin da take ciki ba, haka na baro su. Ni, Yaya Sadiq da Yaya da ya Auwal ne muka yi tafiya. Tun da uwata ta haife ni, Ban taɓa zuwa wani gari ba, banda cikin Jos, sai kuma Bauchi wajen babbar yayar su Dada da Hajja da take aure a can. Tafiyar ta yi min nisa da rashin daɗi saboda rashin kyan hanya saminakan nan. A galabaice nake lokacin da muka isa garin Kano. Sosai garin ya min kyau sosai, ya ƙayatar da ni. Manyan idanuwana na fito da su sosai, ina ta kalle-kalle, zuciyata sai tsinkewa take yi, yanzu a wannan garin zan yi rayuwa? Ban kuma tsinkewa da al'amarin ba sai da muka zo wani tafkeken gida, ba ni kaɗai ba, hatta Yaya da Yaya Auwal sun kaɗu da ganin girman gidan da haɗuwarsa. Tuni Yaya ya fara tsinkewa da amincewa da ya da zuwa wannan gida, gashi yanzu ba zai iya janyewa ba, 'cause he is man of his word. Ya Auwal ma cike yake da mamaki, duk da ya san su Yaya Sadiq masu kuɗi ne, tun da shi a makaranta kwata-kwata ba shi da matsala irin ta ɗalibai, tun da shi har motar hawa yake da ita ƙirar Civic Tudu, amma bai taɓa tunanin suna da kuɗi haka ba. Sauka sosai aka musu a gidan, guest room aka kai su, suka cika cikinsu da abinci kala-kala da aka tanadar musu. Bayan sun kammala sun yi sallah, Dadi da Abba suka shigo, aka sake sabon gaisuwa kafin Yaya ya damƙa musu amana na, su ma suka karɓa. Yaya cewa ya yi ba za su kwana ba, a yau za su tafi, ba yanda Abba bai yi da shi ba, cike da ladabi kasancewar duk za su girme shi. Ya yi musu bayani yana da harkokin da zai je ya duba, ga ɗaliban shi bai ce musu zai kwana ba. Haka suka fito musu da tsarabar da ya kawo musu kamar kayan gona da sauran daddawa, kuɓewa da sauransu. Su ya Sadiq ma sun ce ba za su kwana ba, suna da test ranar Monday, gwara su je su yi karatu. Haka suka tafi suka bar ni ina sharar hawaye. Shiga da ni aka yi cikin gidan tare da kirawo matar gidan. Alhaji Abdullahi shi ne asalin sunan Abba, yana da mata biyu, Hajiya Hauwa ita ce matarsa ta farko, ta yi haihuwa uku, ba sa daɗewa suke rasuwa. A na huɗun ne Allah ya tsayar mata, inda ta haifi ɗanta namiji, Ridwan. A lokacin Safwan Dadi shi ma ya yi aure, inda ya auri Saddiƙa, ta haifa mishi Ibrahim. Tsakanin Ridwan da Ibrahim wata 7 ne, Ridwan ya girmi Ibrahim. Bayan Ridwan, Hajiya Hauwa sai ta kuma haifar Rabi, bata daɗe da haihuwa ba. Rabi, Alhaji Abdullahi ya daɗa aure, ya auri Hajiya Maimuna. Shekarun Rabi 2, Hajiya Maimuna ta haifi Sadiq, sai Mustapha, sannan ta haifi Shafa. Shekarun Shafa 3 ta rasu. Ita kuma Hajiya Hauwa tun bayan haihuwar Rabi bata kuma haihuwa ba, sai suka zo suka samu ciki a lokaci ɗaya da ita da Hajiya Maimuna. Hajiya Saddiƙa matan Dadi, ita ma lokacin ta haifi yara biyu bayan Ibrahim, Aisha da Kasim. Saddiƙa matan Dadi, ita ma lokacin ta haifi yara biyu bayan Ibrahim, Aisha da Kasim. Hajiya Saddiƙa ce ta fara haihuwa, inda ta haifi 'yan biyu, Farida da Fadila. Satin su 2, Hajiya Hauwa ta haifi Yusra. Kwanan Yusra 34, Hajiya Maimuna ta haifi Halima, wanda su ne sa'o'in juna. Ɗakin su Yusra aka sauke ni, kowa sai yabon irin kyau na yake yi, kowacce tana so in kwana a gadonta. Mama Hajja Hauwa nan nan take da ni, haka Momi, kowa burin shi ya faranta min don in sake a gidan. Washe gari mama ta sa muka shirya muka je gidan Hajiya mahaifiyar su Abba, ta ganni, daga nan muka wuce gidan su Dadi. Su Farida sai murna suke da zuwan mu, da za mu tafi ma dagewa suka yi sai da suka biyo mu. Sosai na sake da 'yan gidan, ba ni da matsalar komai, har Abba ya sa ya Mustapha ya cike min fom ɗin Islamiyya. Ba aji ɗaya aka sani da su Yusra ba, kasancewar na yi musu nisa, su suna aji ɗaya, ni kuma ina aji biyu. An koma school, Dadi ya je ya daidaita mun komai muka fara zuwa makaranta, har da siya Mustapha direba ne ke kai mu. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa, bana zuwa gida hutu, sai in an yi hutu saboda Islamiyya. Ya Sadiq da ya Auwal sukan zo weekend, wani sa'in an yi hutu kuma kullum muna tare da ya Sadiq yana bani labarin 'yan gida. Mun shiga JS3 lokacin shekarunmu 13, alamomin girma sun fara bayyana a jikinmu. Farida sai rawan kai ya ƙaru, an fara zama 'yan mata. Muna zaune a ɗaki har da su Fadila muna shirya irin ankon da za mu yi tunda bikin Yaya Ibrahim ya kusa, ko in ce suna shiryawa don ni da ido nake bin su.
Fadila ta ce, wallahi kar mu yarda mu yi anko da kowa, ga mu nan har mu biyar, ankon mu daban kawai mu fito a ƙannen ango abunmu. Sheƙewa suka yi dukkansu. Yusra ta ce, Daddy za mu je mu samu ya ba mu kuɗi, mu je mu dirje Swiss lace a gidan Anty Rabi, kasancewar ita kasuwanci take daga Dubai zuwa Indiya. Halima ta ce, kin kawo idea, ba ƙaramin casu za mu sha ba wannan bikin, don wannan ɗan takurar nan bai dawo ba. Assalamu alaikum masu sauraro, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.